Maraba da ziyartar wannan tashar tamu mai albarka. Barka da shigowa cikin wannan shiri namu mai albarka. Fitaccen jarumi mawaƙi wato Hamisu Breaker Ɗorayi. Tabbas mutane da yawa da dama sun zata wannan jarumi zai fito da ayyukansa a cikin wannan sabuwar shekarar da muka kwana ciki, ko in ce muka tashi kai, wato ɗaya ga sabuwar shekara da muka tashi. Tabbas mutane da yawa da dama sun yi zaton cewa wannan jarumi zai matuƙar fito da ayyukansa akai-akai kuma don ya faranta wa masoyansa rai. Amma tabbas duk kusan haka ne, domin me wannan jarumi yana da ƙudurin niyyar cewa zai matuƙar faranta wa masoyansa rai a cikin wannan sabuwar shekarar da muka shiga ciki na shekara ta 2023. Kan dai mu kai gaba ka ji labari sahihi cikakke kan wannan jarumi domin samun ingantattun ayyukanmu zafafa, abin da dai muke so da kai shine ƙarƙashin wannan bidiyon akwai inda aka sa subscribing, sai ka daure ka danna mana tare da alamar ƙararrawa, sai kai mana liking kuma kai mana sharing zuwa group WhatsApp, Facebook da sauransu. Jarumi Hamisu Breaker Ɗorayi tabbas ya shirya waƙoƙinsa akai-akai, lokaci ne bai ba wanda za a dinga fara sakarwa masoyansa don ya faranta musu rai. Domin me waɗansu su ce album zai saki, waɗansu kuma su ce ɗaya-ɗaya za a dinga saki. Tabbas akwai tare da bidiyon waƙoƙi, waɗansu waƙoƙi ma tun jima ta can wanda ya saki waƙoƙin, kuma tabbas har yanzu bidiyon waƙoƙin ba a fara sakinsu ba. Tabbas akwai babban cakwakiya wanda tabbas wannan jarumi zai haɗa a masana'antar Kannywood. Hakan ne zai sa a san tauraronsa tabbas har yanzu bai kwanta ba, kuma tabbas har gobe har jibi ana yin sa. Mai kallo mai saurare, kar ka manta, kar ka sha'afa, danna yau ka fara ziyartar wannan tashar tamu mai albarka, sai ka daure ka danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa, sai kai mana liking kuma kai mana sharing zuwa group WhatsApp, Facebook da sauransu.